A yi mace ta ɗauki tunanin namiji kuma ta zauna da namiji lafiya lau? Ba zai yiwu ba. Saboda inda namiji zai iya auren namiji ya zauna lafiya, da Allah Maɗaukin Sarki ya halatta auren cikin Ƙur'ani ai. To ana zare miki tunani ne na ya mace, sai a ɗauko miki tunani na namiji sai a dasa miki. Kuna fahimtar wannan da kyau ko? Sai a ce wai rayuwa ta tafi a haka. To ana nan, idan aka riga aka gama zige waɗannan 'yan mata suka ƙi yin aure da wuri, to babban abin da zai haifar masu na bala'i shine sha'awa zai taso mata. Wanda ita wannan sha'awa, Allah maɗaukin sarki haka ya gina ɗan adam da shi. Ya ce zuyina linnasu hubbu shahawati. Allah maɗaukin sarki ya ƙayata wa nas, ya ce annasu mutane. Mutum ko yana iya ɗaukan namiji kuma yana iya ɗaukan mace. Sai ce hubbu shahawati minan nisa. Yanda namiji ke sha'awan mace, haka mace ke sha'awan namiji. Ko mun fahimci wannan da kyau ku? Haka Allah maɗaukin sarki ya tsara rayuwan ta gudanu a bisa wannan yanayin. To idan biyan sha'awan nan ba ta yi ta hanyar halal ba, sai aka samu a cikin zuciyar akwai tsoron Allah, tana tsoron ta fada cikin bala'i na fasikanci. Wannan shi ke haifar ma wasu daga cikinsu istimna'i, masturbation, ta riƙa amfani da wani ɓangare na jikinta domin ta biya ma kanta sha'awa. Wanda wannan istimna'in da mace ke yana canza mata cells, wasu abubuwa na jikinta ya koma irin na maza. Ko ta yi aure, gaba ɗaya sai ta kasa gamsuwa da mijinta in ba wannan abin ta yi ba. Sai ta waye gari ta zama maciyar amana. A lokacin da mijinta bai nan, sai ta fake da wannan abin tana yi don dama da shi ta taso. Mun gano wannan da kyau ku? Shi sa duk wacce take istimna'i, to yana daga cikin illan da ta fara samar ma kanta sakamakon ba ta aure da wuri ba. Da ta yi aure da wuri, da ba ta samu wannan bala'in ba. Shine sai ka ji mace ta ce, to ma me ke cikin aure ne? Saboda zuciyanta ya gamsu da wancan istimna'in da take yi, sai ta ji namiji bai da wani amfani a wajenta, saboda wancan sha'awan shine ya fara zuwa cikin zuciyarta. Shi yasa wannan yana daga cikin illan da na gaya maki. In dai har baki aure da wuri ba, kuma sha'awa ya zama ya mamaye zuciyarki, tsoron ki fada bala'i irin na zina ya kai ki zuwa ga istimna'i, to kin kashe rabin rayuwanki na aure, ba ki samu fa'idan auren wuri ba har abada. In dai abin da ya shafi gazira ne aljinsiya, namiji ya biya bukatan shi da mace, mace ta biya bukatanta da namiji, har abada ba za ki gamsu da wannan ba. Babu ranar da wannan zai rabu da ki. Wallahi sai kin zauna kin yi jinya. Jinyan farko shine sai kin tuban ma Allah, sai kin yi watsi da wannan aikin na tsawon lokaci mai tsawo sosai. Sannan kila ba mamaki zuciyarki ta iya ansan abin da ɗabi'a na mutum lafiyayye wanda bai taɓa yin istimna'i ba. Ana nan, wata bayan ta ƙware ma istimna'i, sai kuma ta koma abin da yake da alaƙa da maɗugo, shine as-sahaqiyya, zinan nisa. Mun gano wannan da kyau ko? Shine lesbianism, maɗugo. Mace ta riƙa runguma mace 'yar uwarta, suna tsotsan baki tsakaninsu, suna taɓa private part nasu, suna kaza, suna kaza domin biya ma kansu sha'awa. Wannan bala'i ne da malaman tarihi suka ce matan sheɗan ita ce ta koya ma mutanen Annabi Lut matansu wannan fasikancin, saboda mazan ba ruwansu da su. Kina ranar tashin alkiyama in kina yin wannan, to za a ɗauke ki daga cikin al'umman Annabi cancak, sai a kai ki cikin waɗancan mutane a miki azaba, domin Annabi bai karantar da maɗugo a cikin al'umman shi ba. Wannan shine bala'in da 'yan luwaɗi suke samun kansu a ciki. Ku je ku bincika, duk namijin da ya isa aure yake yi, ya samu kanshi a makaranta, musamman boarding school, ya zama tsaban maza ne kawai, ga sha'awa sun rasa yadda za su yi, su ma suna yin istimna'i. Duk namijin da ke istimna'i bai fa sha'awar mace fa. Kun gano wannan da kyau ku? Ko da ya yi sha'awa na yayi ya aure, to zai ji ba ta gamsar da shi sai dai wannan istimna'i.
To ana nan bala'in sai shaɗan ya cincida shi, sai ya makata, sai ya koma luwaɗi. Daga nan shi kenan ɗan adam ya tashi daga siffan shi na ƙwarai, ya koma ya zama dabba kenan. Kuna fahimtar wannan da kyau ko? Shine sai kaga wasu matan auren ne sun ma yi auren, to amma still kuma suna da ƙawayen da suke zuwa suke maɗugo da su. So da dama tun asali suna yi. Waɗannan 'yan mata da sanda suka taso suka tasamma balaga an aurar da su, za su yi wannan tunanin? Za su fara cikin wannan illar? To idan aka samu yarinya wanda imaninta ya rauni, to sai shaiɗan sai ya mamaye ta. Ƙila ba mamaki ba ta taɓa ɗana waɗancan abubuwa na istimna'i ko kuma maɗugo ba, kawai sai ta tsinci kanta a duniyar zina. Daga lokacin shi kenan sai shaiɗan ya mai da ita hanyar da za ta bi ta gurɓata ɗabi'un al'umman annabin shi. Kun gano wannan da kyau ko? Duk wa'azin da za a yi, ko ta yi kaman ta tuba, kuma sai ta ƙara komawa. Ko ya yi kaman ya tuba, sai kuma ya ƙara komawa. Yau da a ce sun taso an masa aure da wuri, ba su da wannan matsalan gaba ɗaya, bai sha'awar wata mace a duniya, don duk buƙatan shi an ɗauke mai a gida, shi bai ma san buƙatan a waje ba. Ina gaya muku ba yanda za a yi waɗancan abubuwan su faru. Su salaf haka suke ma 'ya'yansu aure suna tasowa. Tun ba su kai ko'ina ba sai a masa aure. Amma duk wata dubara da za a ɗauko a ce wai ga yanayin yanda za a bi wai yara a samu tsoron Allah, ai ita ɗabi'a ce, sha'awa ɗabi'a ce. Kama a ce don Allah wani ji tsoron Allah kar ka ci abinci, ai ɗabi'a ce, ba wani tsoron Allah da zai hana shi wannan. Shi yasa ku iyaye ku fa ji tsoron Allah. Kun ga yaran nan amana ne Allah madaukin sarki ya ɗora a hannunku. Kwaɗayi da ya shiga cikin zuciyanku da hange-hange, ku cire shi. Su ma yaran nan ku tabbatar da cewa su fa 'ya'yanku ne. Ku nuna musu wannan, su tabbatar da wannan. In suka gamsu suka amintu da wannan su fa 'ya'yanku ne, to shine za ku iya sarrafa su a yanayin da kuka so ku sarrafa su. Amma abin takaici ya kai abin takaici. Yarinya sai ta kalli kanta ta zauna ta tagumi ta shiru ta ce iyayena sun cuce ni. Da sun ɗauki matakin aurar da ita a lokacin da ya kamata, duk waɗannan bala'o'i da ke samun 'yan mata da samari da bai same ta ba. Wallahi ba zai taɓa samun ta ba. Kuna fahimtar wannan da kyau? Ni na san family ɗaya ne tak a nan Zaria wanda suke aurar da 'ya'yansu tun suna ƙanana. Ba abin da ya dame su, kuma ba ku kai su boko ba, sannan kuma ba ku kai su arziki ba, sannan kuma ba ku kai su shiga cikin gwamnati ba, da wayewa da komi. 'Ya'yansu na tasawa sai a haɗa ɗan wannan da ɗan wannan aure kawai, kuma su ɗaura auren a lokacin. Ta riƙa jin wane mijinta ne. Ba wani saurayi da zai zo ya yaudare ta, ballantana ta kai kanta zuwa ga wani abu. Ba wata uwa da kwaɗayi zai sa ta zidda mutuncinta ta hanyar cewa wane zan baka 'yana ka riƙa man wani hidima. Duk wannan abu ba zai faru ba, dan iyayen sun ɗauki matakin aurar da 'ya'yansu tun suna ƙanana. Shi ma in ya taso, in ya fara hangen wani, sai a ce ga matanka. Suna fara ɗagawa, aga ta fara 'yar gandangi, kawai shikenan sai a haɗa mata 'yan komatsanta kawai a kai ta. Kun ga ta yi tunanin cewa sai an mata ciki da falo a lokacin fa bata damu ba wani abun. In aka haɗa masa ɗaki kamar sto ɗin na aka zaunar da su, wallahi sai zauna lafiya lau. Ina gaya mau gaskiya. Da haka da haka iyaye suna nuna mai kai ka riƙa yin sana'a, ɗan abin da ka samu sai ka riƙa zuwa kana ba matanka. Ita kuma a lokacin da yake ɗan samo ɗan abin da bai taka kara karya ba yana bata, to zuciyanta na ƙara gamsuwa da shi ne. Sai ta riƙa mai kallon kaman ubanta, kaman yayanta, kaman shugabanta. Shi kuma yana mata kallon ai wannan kaman kaza ne, ƙanwan shi ce, yar shi ce, yar uwan shi ce. Kun ga an gina tausayi a cikin zuciyar. Ana tasowa sai a ce to matarka ce. Ko ba a gaya mai ba, ya san me ake cewa mata da miji. Daga wannan lokacin sai gane cewa ashe ashe aikin da ya dinga yi akwai ranar da zai kwashi amfani kuma. To wallahi in aka ɗauki wannan tsarin, To za ku ga hatta albarkan da ke sauka na ruwan sama ya canza. Iska da ake shaƙa, wallahi sai Allah ya canza ta. Saboda ba abin da Allah madaukin sarki ke fushi da shi irin waɗannan abubuwan da mutane suke yi. Domin ya ce duk wanda ya ɗauki wani mataki, wata hanya na biyan sha'awan shi, to sun ɓata. Waɗannan fa'idoji guda biyu kaɗai na gaya muku na auren wuri, amma na faɗe su ne a ƙarƙashin illolin rashin auren wuri kuma. Kun gano wannan da kyau ku? Illolin rashin auren wuri kenan, duk wanda zai zo ya ce wance kake aure da wuri, wance kake kaza, wance kake kaza, wance kake kaza, sai ki auna shi daga cikin almajiran Yahudu. Kun san matsalan abin da ke haifar da namijin dare? Rashin auren wuri yana haifar da wannan. Yarinya ta balaga, ta balage, ta harki, za ta je za ta shiga ban ɗaki ta tuɓe tsirara ba, za ta yi wanka. Shiɗanin aljanu na kara kai na. Kun san ban ɗaki fa sansaninsu ne. Kuma shi aljanin ya san cewa wannan ba matan aure ba ce. Zai je yana leƙenta. Daga leƙe sai lallaɓo, sai ya taɓa ta, don zaton shi tana ganin shi ne. Sai ga ya taɓa ta, bata ji shi ba kuma bata gan shi ba. Sai ta ƙoƙarin biyan sha'awan shi ta hanyar tattaɓa ta a gefe. A daidai lokacin da za ta ji sha'awa ya lulluɓe ta, ta rasa sha'awan wai daga ina ya zo. Shiɗanin aljani ne ya shiga zuciyanki yake suranta maki wannan. Daga haka sai ya riƙa zuwa maki a cikin bacci yana saduwa da ke. Daga haka sai ya tabbatar da cewa ke a matsayin matar shi ce. Shine sai a ce ta samu ashiki namijin dare ya hana ki zaman lafiya. Duk wanda ya zo aurenki ya sa ki maki ƙiyayyen shi. Daga nan ga ashiki, ga kuma tatilin zawaji. Duk wanda ya zo ana fara magana aure, ki ji baki so, ki ji kaza, ki ji kaza, ki ji kaza. Sanda kika taso aljanin bai fara geganki ba, aka aurar da ke, yana fara abubuwa dama tuni yana ji ana cewa matan aure ne, ko ɗan iska ne za ga yana baya baya da matan aure, yana ɗare ɗare da ita. Ko da za a samu wanda zai afko maki, to ko adadin waɗanda za su samu tsaro daga afkiyan waɗancan fajiran ai sun ragu. Kun gano wannan da kyau ko? To wallahi wannan illar ku kiyaye na maɗigo, na istimna'i, illa na abin da ya shafi namijin dare, illa na kwaɗayi da ɗora ma kai hidindimu wajen aurar da 'ya'ya. In aka yi auren wuri gaba ɗaya za a kauce ma waɗannan abubuwan. Sannan gashi an takura ma ma'aikatan sheɗan. Saboda na daga cikin abin da sheɗan ya fi so, sheɗanu in ya baza su da rana suka shiga cikin duniya su yi, shine ziga samari da 'yan mata ko maza da mata su yi zina. Auren wuri kuma na hana wannan. Kun fahimci wannan da kyau ko? Auren wuri na hana wannan. Yarinya za ta taso tana da farin jini, kowa ya nuna yana son ta, sai ku ki aurar da ita a wannan lokacin. Ai ba autan mata ba ce ita. Tun tana burge mutane, sai abin da ke burge mutane sai ya zo ya so shi, sai a waye gari kuma an janye. Yarinyar ta zauna a gida tana jin as, sai ta ɗauka ita aka zo ana masallama. Sai kuma ta ji an ce a bana a tarugu, sai ta ce ta ajiyan zuciya. Tun tana irga masu shigowa gida har ta koma, har ma a zo ta na ai sallaman da ita, ba ta iya cewa ita aka yi sallama da ita. An azabtar da zuciyanta sakamakon an ki ai abin da ya kamata a kanta. Saboda kawai kururuwa na almajiran shedan har ku riƙa gamsuwa da shi. Tun da ana cewa a bar yarinya ta yi hankali, ta iya girki, ta iya kaza, ta iya kaza, har yanzu an koma na cewa ai ta gama sakandare, har an koma ta gama jami'a, har an koma bari in ta fara aiki. Ku kalli irin wannan shedana, ku kalli irin wannan fasikanci jama'a. Kuma suwa ke haifar da wannan? Shedanu ne. Yanzu har sun kai ga sun wuce wannan matakalan tsani na cewa kakku aurar da 'ya'yanku da wuri, yanzu sun taka matakala na gaba, shine a ƙayyade iyali, a ƙayyade haihuwa. Sai a sa ma ɗan adam cewa ai in kai aure da wuri to ga matsalan da zai faru, za ka haihu da wuri, matsaloli su ƙaru. Daga nan sai kuma a dawo mutane maguzancin da suka bari a baya, shine haihuwan 'ya'ya mata illa ne, saboda ɗawainiyanta kaza, ɗawainiyanta kaza, ɗawainiyanta kaza. Jama'a, kuna fahimtar wannan da kyau ko? Yanzu duk waɗannan yaran da Da ake zargin suna zama suna yin abubuwa marasa kyau, ana masu kallon banza, ana masu kaza, ana masu kaza. Kun san abin da ke haifar da wannan? Wallahi rashin duk ba ya masa aure ba ne. Yaro ya san cewa dole ma in ya gama yawon shi a gari zai komo ya zo uwar shi dole ta dafa mai ya ci. In ya tabbatar da ba haka ba ne, in ya je makaranta ya dawo zai nemi yar sana'ar da zai ko ba zai nema ba. Ya san cewa matan shi na gida tana jiran shi. Ko wani abu ya siya a waje zai ci, tsiyan da abokai za su yi mai, kai kai matan gaba na gida, wallahi zai sa ba zai wannan abun ba. Zai ƙoƙarin marmaza bari ya ƙunshi abin da zai kunsa ya je kai mata. Kuma na gaya muku, aure da wuri na haifar da ƙauna da soyayya da tausasa ma hatta al'umma na gari, ba ma matan ba. Kuna ga fahimtar wannan da kyau ko? Kan ku manta da abin da na faɗi muku a baya. Yarinya ta taso, samari sun gama yaudaranta, sun mata ƙarya, sun cuce ta. Haka take kallon duk wani namiji, har wanda ya aure ta. Haka shi ma yake kallon duk wata mace, har wanda ya aura. Kuna fahimtar wannan da kyau ko? Ina ga cewa aurar da su da wuri ne. To ku auna wannan da kyau ku gani. Ba za ki fahimci rayuwar naki akwai illa ba ko? Yanzu cin da ke budurwa ne, kina ganin kina da wayo, kina da dabara, kina da hankali, kina da ilimi, wai kenan kin san ya kamata. Sai kin shiga ma'aikatan auren za ki gane abin nan da na gaya miki gaskiya ne. Ko mun fahimci wannan da kyau ko? To yanzu ala gafarta malam, yanzu muka ɗauki yarinya yar kwaila haka, yar bera, muka je muka yi mata aure, to wa zai kula tarbiyyanta? Uwar shi ɗan. Za ta taso tana kallon wannan yarinya yarta ce, ita yar tana kallon uwar mijin uwarta ce, ita ta kula da ita har girmanta. A daidai wannan lokaci an kashe wata bala'i da ta zame ma mutane musiba, shine mutum zai je auro mace sai ta mai da uwar shi a matsayin kishiyanta, sai a ce uwar miji ta sa maki ido. To ai ita wannan yar ta taso ne a ƙarƙashin kulawar uwar mijin, haka za ta ɗauke ta a matsayin uwarta. Haka ne ko ba haka ba ne? Amma ta taso da girmanta, me take buƙata? Wannan nesa in dai ta share iyakan ɗakin ta ku, to shi ganin kawai sai ta zamanta. Ita ba za ta zo tema wata yar iska hidima ba, wai uwar mijinta ne yar iska. Ba za ta share tsakar gida ba, ba za ta share kaza ba, duk wani abin arziki ba za ta yi ba. Amma sanda aka aure da ita tana yar karama fa, uwar miji tsawa za ta yi mata, ke so ki share mana kaza, da gudu za ta yi, dafa kaza, girka kaza, kakki kaza, yi kaza. Yanda ta yi tarbiyyan ɗanta haka za ta yi tarbiyyan wannan matan. Haka ne ko ba haka ba ne? Haka za su taso. Irin wannan auren da ake irin na da na ƙauye, wai mu yanzu mun yi karatun boko, mun yi boko ko kenan, shi kenan sai muka lalata rayuwarmu ba mu sani ba. Ana fahimtar wannan da kyau ko? Kuma kar ku manta da magana da na gaya muku a baya, ana yin aure da wuri yana rage mai iyaye ɗawainiya. Wallahi hatta gayya ku an yi gayyaci kaza, an gayyaci, yana rage wannan. Yanzu misali, wannan baiwar Allah Khadija da za ta yi aure yanzu, jiya ba ta shirya walima a nan ba? Ko ba da shirya ba? Yanzu kaga bayan abun waliman da na gani, an yi wata taka, wata leda da ake wani rubutu, da a ce shekara 13 baya da ya wuce aka yi mata aure, ba za ta buƙaci wannan ledan ba. In za ta yi girkin da za ta yi waliman, bai wuce ta ɗaya ɗan alibi da ba. In ta je ta ce me za a ba ta, ce a ba ta ledan taliya guda uku. Wallahi iyakan bukatun ta kenan. Amma yanzu katan 10 ba zai mata ba. Ina ga mu gaskiya, ledan taliya yanzu wannan yarinya in za ta yi aure, wannan gata, in aka tambaye ta me za ki ma ƙawayenki, wallahi aka ba ta tiyan shinkafa biyu, ba ta san yadda za ta yi da shi ba, ba ta san yadda za ta yi da shi ba. Amma yanzu wannan aka ce za mata aure, in ka ba aje mata buhun shinkafa ɗaya, cewa za ta tu sauran ƙawayen ya za ta yi da su? Mun gano wannan da kyau ko? Kun ga an rage ma iyayen miji ɗawainiya, an rage ma miji ɗawainiya, an rage ma iyayen mata ɗawainiya, ita ma kanta an rage mata ɗawainiya. To amma san ba ku gane ba ne.
Sannan kar ku manta, ana nan ana azabtar da zuciyarta. Tana nan za ta je gidan miji da tunanin wai me za ta samu, me za ta kai gidansu. Ai ana da buƙata, tana da iyaye da ya kamata ta taimaka masu, tana da ƙanni da ya kamata ta taimaka masu, tana da kaza, tana da bukatan kaza da kaza da kaza. Wannan shirme ne. Haka za ta taso ita wancan yarinya a bisa tarbiyyar iyayen miji. Za ta taso, za ta yi karatu a ƙarƙashinsu. Haka ne ko ba haka ba ne? Har ta je ta yi jami'a, ta ɗauka ita 'yar gidan ce. Ku je ga irin auren da ake na da. Za ta taso tana ganin mijinta fa a matsayin uba yake a hannunta, ko ɗan uwanta ko wanta. Amma yanzu fa ta buɗe baki ta ce miji 10 fa ba uba 10 ba ne. In ma mun rabu gobe uwar haka na yi wani sabo. Kun gano wannan da kyau? Wai wannan shine thamara, wannan shine fa'ida na abin da kuke ce ma wai ido ya waye, kai ya waye, ido ya waye, ido ya waye. Allah maɗaukin sarki ya kiyaye. Sannan ya daga cikin fa'idan da za a samu na idan aka yi aure da wuri shine za a samar ma 'ya'ya yanayi da yanda za a yi tarbiyyansu da wuri. Domin yanzu kenan yaro kafin ya kai shekara 20 kila yana da ɗa ɗaya. Kun gano wannan da kyau ko? Zai ƙoƙari kuma iyayen za su yi ƙoƙari yaron nan shi ma sai tarbiyyan shi. A lokacin da uba zai kai shekara 40 ko shekara 50, ƙarfin shi ya fara ja baya, aƙalla yana da ɗan da ya tasamma aƙalla shekara 35 ko 40. Ina gaya muku gaskiya, sai ka ga ɗan shi ne amma sai a riga ganin kamar ƙanin shi ne. Yanda yake da ƙarfi zai je gona ko zai je makaranta ko zai je ofis ko zai je kaza, sai ga 'ya'yan sun taso a haka. Amma su kalli irin yadda tsofaffi suke barin yara ƙanana. Tsoho zai miƙe a nan wajen yana kuka, yana cewa taimaka mashi, yaran ƙanana ne, bai da abin da zai je ya cefa ne, ƙarfi ya ƙare, ko an ba shi ƙwadago ba zai iya yi ba, ƙarfin shi ya ƙare, yaran ƙanana ne. Kuma aka bincika sai a ga gaskiya ne. In ka je ka bincika sai ka ga irin wannan auren ya yi a makare, ya shekara 35 bai aure ba. Yanda rayuwar nan rage ta ake ta yi, ya haifi yaron da bai kai shekara 15 ba, yaron neman taimako yake yi. Yaron ya kai shekara 20, ya riga ya manyanta, tsohon nan ta kan shi yake yi, ba zai iya tarbiyyar yaron nan ba. Abin da yaron ya ga dama shi zai je zai yi. Fata yake ma yaron ya je ya samu inda zai kwana, fata yake yaron ya je ya samu inda zai samu abin da zai ci. Haka ne, bai iya komi, bai iya tarbiyyar yaron ta kowace hanya. Amma da an yi auren nan da wuri, yana da ƙarfin da shi yaron yana tsoron in ya dawo mahaifin zai daka shi in bai yi abin da ake so ba. Haka ne ko ba haka ba ne? Zai daka shi. In ma yana tunanin wai zai iya zille ma uban ne, ubanka matashi ne, zai iya ya aje hula, ya aje takalmi, ya naɗa kafan wando, ya tuɓa riga da gije singileti, ku kewaye unguwan nan so 30. Baka gaji ba, bai gaji ba. Amma tsoho zai iya wannan ne? Shi yasa auren wuri yana samar da 'ya'ya waɗanda za a iya tarbiyyansu. Rashin auren wuri yana haifar da 'ya'yan da ba a iya tarbiyyansu. Ina fata mun gano wannan da kyau. Kuma kun san abin da yanzu misali ga irin su Hajiya nan, tunaninsu ba irin tunaninmu ba ne. Yanzu abin da na hana ta ita shi take yi. Kun gano wannan da kyau ko? Kun san dalilin haka? Saboda tunanin da take da shi ko ya saba da tunanin da muke ciki a yanzu. Yanzu misali yaron da zan yi tarbiyyan shi, zan ƙoƙarin in yi tarbiyyan shi ne a bisa yanayin zamanin shi da yake, sai ya taso ya daidai da me da zamanin shi. Amma tsoho in zai tarbiyyan yaro, za su riƙa samun karo da juna ne da clashin. Kun gano wannan da kyau? Zai riƙa karo, sai ga wannan yana yin mai abin da fa shi ba haka yake so ba, ya saba da zamanin shi. Amma kana kallon baban naka, shi ma ɗan zamanin ne, ya dace da halin yau. Kuna fahimtar wannan da kyau ko? Ku je ku gani duk waɗannan yaran da suka lalace suke abin da suke yi, za ga dattawa ke tarbiyyansu. Shi ya raina abin da dattijo yake gaya mashi. Ya kamata a ce wannan dattijan a wannan yanayin ko to yana tarbiyyan tattaɓa kunnin shi ne.
Shine sai ga tsoho ya taso, waɗanda ke taimakon shi sun yi yawa, ga 'ya'yan shi, ga 'ya'yan 'ya'yan shi, jikokin shi kenan, ga 'ya'yan jikoki, ga tattaɓa kunni, duk suna kawo mai agaji. Shine za ga tsoho da sallah sai ga yana da rigan sallah akalla guda 50. Ku je ku kalli tsofaffin da, sutura ba matsalansu ba ne. Da sallah kowane yaro zai kai ma tsoho, saboda shi ma ya je noma ya samu kuɗi, za a ce kai ma kakanka, sai zai kai mashi. Sai ga tsofaffi na kyautar riguna. Shine a da in maroƙi ya zo gari za ga yana cewa wane ya bashi riga, wane ya bashi kaza, wane ya bashi kaza, ƴaƴansu ke masu. Amma yanzu shi yaron ya iya ma kanshi rigan ne, ballantana ya ɗauka ya ba wani. Kun san dalili? Ya girma ya balaga, 'yan mata na burge shi, duk abin da ya samu su zai kai ma iyayen shi a gida, kuma ba zai iya ba su ba. Shi yasa in ma ba ku yi tarbiyyar su kun nuna masu su kiyaye wannan don Allah ba, to don me ba za ku yi don fa'idan kanku ba? Kun gano wannan da kyau ko? Mun riga mun yi bayani, auren wuri na sa danƙon soyayya. Kun gane? Yana sa danƙon soyayya. Na sha baku labari, ko in ce ina ba maza labari. Wai wani bebe ne aka yi mai aure da wuri. Da ya shiga ɗaki ya tare da matan nashi, sai fito ya samu dattijo zaune a zaure da ɗan butan shi da ɗan kwanan shi na faro-faro, ya shimfiɗa buzu ya zauna. Sai ya ce, "Baba, baba, ashe kun daɗe kuna mana wayo." Ita ne irin wannan dattijo kirka da kai ya ce, "Yaro, yaro ne." Kwana biyu mata ta yi ciki ta haihu, gara ya ƙare. Sai aka ce mai, "Kai, ga fa yadda ake cefane ake yi." Ya fara zuwa yana buge-buge, yana samo cefane yana kawowa gida. Ran nan ya zo zai fita zai je biɗa, sai tarar da dattijo yana zaune kamar yadda ya saba. Ya ce, "Baba, ashe kun daɗe kuna haƙuri." Kun gano wannan da kyau ko? Yanzu kaga ya fahimci cewa hidima ake yi. Da an mai aure shi ma ba irin wannan, shi ma kamar ya makara, da har ya san amfanin matan. Kun gano wannan da kyau ko? Da an mai da wuri tun asali ba zai wannan nadamar ba. Kuna fahimta? Haka ake ba da labari irin wannan, an mai aure ya fara ɗaukan ɗawainiyar matar, ya zo ya zauna, abin duniya ya ishe shi, ina zai kai, ina zai yaya zai yi kaza. Sai gardi mai wasa da kura yana wasa, sai kuran ta kuci. Gardi ya biyo ta, yara suka biyo shi a guje a baya. Sai kuran ta zo sai ta yi sufa ta tsallake kafan wannan sai ta wuce. Sai ya ga mutane ɗuwi, lafiya, lafiya, lafiya. Aka ce gardi ne yake wasa da kura ta tsinke. Sai ya ce masu, "Ina kuran take?" Sai kana zaune ta ƙetare kafan ka nan ta wuce. Ce kuran tana riƙe hannun gari. Ce yar banza, ya mata aure ya gani, za ta natsu. Ya ce ba ku gani da aka yi ma aure duk gigi wanda nake natsuwa na yi ba. Ba ta mun gano wannan da kyau. Amma ga yarinya a gida, uwarta ta ce wanke wanke, ta ce ba yanzu ba. Inna da Allah ki bari, ba dai wanke wanke ba ne zan yi ai. Lokacin zuba abincin yayi ne. Wallahi da an mata aure da wuri, wannan shegantakan ba za ta yi shi. Tana kallon uwarta ta fito tana wanki, ta sa mata ido, wallahi ba zai yiwu ba. Shara sai an ce mata yi, bayi sai an ce wanke. Ta nan tana karanta littattafan soyayya yadda za ta tsara formulas ɗin da za ta yaudari samari. Kiyaye ayyukan gida ba shine abin da za ta yi ba. Kun gano wannan da kyau ko? Ta san duk wani nau'i na ƙarya da za ta iya tsarawa. Saurayi ne zai zo ya fara neman ta, iyaye su ce ba su son shi. Ta san da za ta shirya dabaran cewa za ta je gida kaza ne, sai ta gaya mai cewa duk lokaci kaza mu riƙa haɗuwa waje kaza. In an mata aure da wuri za ta iya wannan cin amanar? Mun gano wannan da kyau ko? Kuma irin wannan na sa shi mijin ma ya kasa natsuwa da matan, matan ma ta kasa natsuwa da abun nan. Tana cewa za ta unguwa sai fara tunanin anya ba wani dabaran ta shirya ba kuwa. Tana cewa za ta je waje kaza sai fara tunanin anya. Yana fita a lokacin da suka saba haɗuwa ɗin sai da ce anya ko yana zai je haɗu da wata ce. Kun ga wannan uƙuba ne suke ma junansu, amma asali me ya haifar da wannan uƙubar?
Rashin ba aurar da su lokacin da ya kamata ba. Kina kina barazana, ni wallahi na gode ma Allah, ai wallahi kafin dai in yi aure dai na dai san abin da na yi a rayuwa. Eh, za ki fahimci abin da kika yi a rayuwa, za ki fahimta. Amma in za a aure ne jama'a, ko ana yin auren kawai a fara holewa, ana jin daɗi, a mori juna, to shine irin wannan auren da ake. Yarinya ta kai shekara 25, ya kana shekara 30, 35, sai a aure. Ita ce bai za'o hidirin, wanda har ta mallaki ɗakin kwananta ita kaɗai a gidansu. To ita wannan la yurama hiba'uha tamatta'a ta Allahwan biha ghayra mu'jali. Yace in dai jin daɗi mutum yake so yayi, to irin sai kamata ya ɗauko. Amma a yi aure, a san an yi aure a bisa tsari na aure, waje alabainakum mawaddatan wa rahama, to wallahi sai dai irin wannan tsarin auren wuri da Turawa almajiran Yahudu suka ce kakku yi. Kuna fahimtar wannan da kyau ku? Sannan jama'a, auren wuri yana sa jama'a su zama mutane masu ƙwazo da tallafa ma juna. Yanzu shi ya san wannan matar shi ce, ₦50 ke isansu cefane, shi kuma ya samo 20 da ƙyar, sai uban shi ya bashi 20, uwar shi ta bashi 10, sai ya haɗa a yi. To yana nan da tunanin shi ma fa haka zai maɗan shi. Zai ga kuma ga wani ya taso yana da buƙatan taimako wajen cefane, shi ma ga haka ake taimaka mai, shi kuma yana da hali, shi ma zai taimaka mashi. Amma yaro ya taso ya girma irin wannan ya harke, sai ka ji ya ce shi fa tun da ya taso ba wanda ya taɓa taimakon shi. So haka wai shi ma yana ba da labarin kar ai tunanin zai taimaka ma wani, wallahi ba zai taimaka ma kowa ba. Kun ga tunanin irhamu man fil ardi yarhamukum man fis sama, wannan ma bai taso ba. Shi yasa hakikanin gaskiya ina gaya muku gaskiya, kun ga wannan tunani da kuke yi na wai ko lokaci bai yi ba, ya kamata yarinya ta san ciwon kanta sannan a kai ta gidan miji, sannan a kai ta kaza, yana daga cikin abin da ke kyamatar da yaran auren, kuma yana daga abin da ke sa yawan saki. An yi auren, ta balaga ya balaga, sun zo da buƙata da zakudin junansu, bai wani saba da ita ba, wata ɗaya, wata biyu, wata uku, wata ta fara mai laulayin ciki. Sai ce a'a, ki an auro ki lafiya lau, ana neman a zauna a ji daɗi, kuma kin zo yau ɗan fanken da ake so kin ce ba fanke kike so ba, yalo ya so yalo, kin kwara amai, kin ɓata maka ɗaki, kin yi kaza, kullun tofar da yamu, kullun kaza. Ce a'a kai, sai ga gaba ɗaya ya fara kyamanta. Ko da ta yawo ta koma rayuwa normal, yana matso da sai tuno amai da yamu kaza kaza, wallahi gaba ɗaya sai ya kyamace ta. Me ya haifar da kyaman nan? Shine wancan gaugawan da aka yi. Amma da ta taso a hannun shi sai tausayi ya fara shigowa, to wannan abin kyaman na zuwa, tausayin na nan. Kun fahimci wannan da kyau ku? Ke ku yanzu fa ya auro ki ne da girman ki kawai, ki zo ki mai wani aiki na gaugawa. Ya sunan aikin? Shine ki kauda mai da sha'awa kawai. Wannan shine bukatan shi na farko. Ana nan a wannan yanayi kawai sai ciki ya taso, dama yana kyamanki, kawai shi ne sai ki zo ki canza yanayi. Ina fatan mun ga da kina burge shi, kawai sai ki canza yanayi. A'a, me haka? Ana nan sai ki zo ki haihu, sai ki ƙara mai ɗawainiya. Dama sos ɗin da yake bi yana samun yadda ake rayuwa, kun gama naƙasa jalin shi tun kafin auren. Ba ni, ba ni, ba ni, ba ni, ba ni, ɗawainiyar auren yayi yawa. Jama'a, kuna fahimtar wannan ko? To sai a waye gari gaba ɗaya in ya ga kai ɗan laifi bai takara kada bikin kawo mai fitina, kawai sai ya rubuta kawai ke tafi gidanku, gare ya koma yadda yake shi kadai. Ɗan fa, yar fa, sai ya ce a kai ma uwar shi ta ƙara saboda bai da tausayi. Kun gano wannan da kyau? Ina gaya muku gaskiya, illan da ke fuskanto muku na ƙin yin aure da wuri ko, to nan gaba ma Allah kaɗai ya san abin da zai faru. Wallahi Allah kaɗai ya san abin da zai faru. Allah maɗaukin sarki ya kiyaye.
Amma kun ga waɗannan abubuwan da nake faɗi, wasu da yawa za su ce gaskiya ne malam. Saboda wata nan wajen an mata aure tun bata san me ake ce ma aure ba. Saboda sanda ake aure irin wannan na mutunci da sanin ya kamata, ai lokacin da ake haɗa yarinya da ɗan zaman ɗaki ai. Saboda bata mallaki hankali ba. Wata aka yi mata auren cin da unguwa aka aurar, yamma na sai ta koma gidansu, sai an dawo da ita. Ana nan ana nan har ta saba. To tana ganin bata saba da mutanen gidan ba ne, wai sai a haɗa ta da wanda zai riƙa ɗan ɗebe mata kewa. Amma ya tsakani da Allah, irin waɗannan 'yan matan an haɗa su ɗan zaman ɗaki. Kun gano? Ya je zaman me? Ɗan leƙen asiri dai. Kun gano wannan da kyau? Irin waɗannan 'yan matan da za a aurar da su, ran da aka kai ta ɗaki, ana gama kai ta an ɗan zazzauna, za ta ɗan koma gefe ta ɗauki wa ta kira, kai kana ina ne, kai sauri ka zo. 'Yan matan da idan aka ce an kai ta tana ɗaki, aka ce tashi ki tafi ɗakin mijinki, da ƙyar za a kama ta a kai ta, tana jin kunya. In ta ɗan fara wayewa kaɗan, ta fara 'yar gandangi, sannan aka yi mata aure, wai tana shigewa ɗakin sai ta sa sakata. Sai iyaye sun dinga wance ki yi haƙuri, ana ta roƙonta da ƙyar ba ta buɗe ƙofa. In ko ta wuce wannan yanayin, to shine 'yan matan amarya aka fara ƙirƙiro su. Su kuma na gaya muku asali 'yan matan amarya fa wannan yawon gudu, za a je a siyo kaza, za a kai katin kaza, za a kai mintin kaza, ba fa yi asali ana yin shi saboda Allah ba ne. 'Yan mata ne ga sun taso unguwa su 10, kuma ba wani manemin arziki, an rasa yadda za a yi. To dole shi ma aboki miji ya yi abokai irin waɗannan. To shine za su yawo. Asali da ana ce ma abin yawon tallan kai ne, yawon nuna kai. Ya ga mu gaskiya a gane cewa waɗannan fa 'yan mata ne ba su aure ba. A da saboda mutunci 'yan mata ba sa yawo a cikin unguwa haka, 'yan mata ba sa yawon talla. Ai abin da ya haifar da talla shine talauci ne. Me ya haifar da talauci shine saba ma Allah ai. Kun gane wannan da kyau ko? To shine sai 'yan mata da samari sai su haɗu. A ba dama baki da miji, eh to shikenan, Allah da zan turo iyaye kaza kaza. Ana taɗin yana nan tana nan, duk wanda zai wuce yana jin me suke faɗi. To amma yanzu fa ita wacce za a auras ɗin ita take list ɗin ƙawayenta gaba ɗaya, sai ta bashi, shi kuma sai ya raba ma abokan shi. Za ta tafi bayan gari can bakin ruwa a filin Allah. 'Yan mata nawa ne ba su taɓa zina ba, a lokacin bikin ƙawarsu suke zina? Wasu fa za a tashi daga nan Zaria za a kwashi 'yan mata da samari ne, sai an kwana 3 a Kaduna ana bukukunan murnar auren. Din an tashi kowanne zai ja budurwan shi kawai tafi hotel kawai a kwana, sannan a dawo. An gama bijire ma Allah irin wannan auren ne ake sa ran Allah madaukin sarki ya sa albarka. Inda an aurar da yaran suna ƙanana, duk wannan fasikancin da iskancin zai faru? Ba zai faru. Yarinya ta girma sannan za a aure, tana da bukatu, za ta yi kaza, ta yi kaza. Tun lokacin da ake koya mata mai bara da roƙo, yi man kaza, ban kaza, kaza nake buƙata. Duk wanda ake roƙon shi kuwa, wallahi mai roƙon mutuncin shi zubewa yake yi. Kun gano wannan da kyau ko? Ɗan adam in kana roƙon shi sai ya fushi da kai. Allah ne in ka ƙi roƙon shi sai ya fushi da kai. Abubuwa marasa daɗi suke faruwa irin wannan yanayi. Kuma in ana faɗin irin waɗannan kalmomi na ba da shawara, so da dama 'yan mata haushi suke ji, so da dama iyaye haushi suke ji. Dan menene ake faɗi? Ai gaskiya ne. Sai ku ɗauki mataki akan waɗannan 'yan ƙananan yaran da ke tasowa. Kun gano wannan? A zamanin Sayyidina Ali da Sayyidina Umar, Umar shine khalifa, sai ce ma Sayyidina Ali, ka bani auren yakka domin ina son haɗa jini da manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, domin annabi ya ce nasaban shi ba ta yankewa. Sai Ali ya ce zan turo ta, in kaga ta yi shikenan na baka. Sai ba ta ƙwarya, ya ce kai ma amirul muminin. Yarinya ƙarama tana kawo ƙwarya, Sai Umar sai ya karɓi ƙwarya, sai ya je gefe, sai ya kama zaninta cewa bari mu gani ko ƙauren naki ba tabo. Sai ya ɗaga, sai ta buge hannun shi. Sai da ce wallahi Amir Mumini, ba dan kai ba ne marin ka zan yi. Ƙaramar yarinya ce. Wai nan shi har ya fara mata wasa irin na mata da miji, saboda an ce in ta yi na baka. Saboda su haka suke auren saka al'adar su yake. Dan tana zuwa sai ce eh ko wallahi ta yi. Ita ce matan Sayyidina Umar fa, wanda sanda ya ji wannan matan tana kukan yunwa ya ɗaura mata tukunya suka tafi tare. Yar Sayyidina Ali ne. Ku ga yadda suka zauna cikin aminci, cikin so, cikin ƙaunan juna. Haka suke auren su. Su ko damuwa ba sa yi. Lokacin da Annabi ya aure Aisha shekara 6, akwai wanda ya damu ne? Ba wanda ya damu. Saboda haka suke yi. Suka zama cikin mutunci. Har a wannan lokacin in aka ce wai mace za ta yi zina, sai ta ce ita baiwa ce? Saboda wai ya ba kamo ta aka yi kuma aka ɗora mata dole ta riƙa ba da kuɗin fansa ba. Dan a da bayi ɗaya suke da mashin ɗin a caɓa. Dole je ta yi zina ta samo kuɗin balance da za ta bayar. Ya ko a gidansu wai ta yi zina a kan me? Me da zafi? So tana ya karama an mata aure, ba kafin ma ta fara sanin amfanin ɗa namiji tana gidan miji. Shi sa Annabi ya zo mu baya da su ya ce banda zina, sai ce wannan kuma wani irin magana ne. Abin sai ba su mamaki. Amma tsakanin da Allah yanzu fa, yanzu wani tsohon gwamna ne fa ya je ya auro yarinya yan shekara 15, wai bata kai 18 ba, aka yi ta tsubararren surutu. Wai dan me? Saboda kawai in kuma ka ganta ku, to mu a nan irin wannan aka ce maka shekaran da 15 ba yadda za ka yi ba, don wallahi a ida ta kai yan shekara 30. Saboda Balarabiya ce, su Laraba suna da gaba-gaban jiki. Amma yanzu yan ƙananan yaran nan da kuke ƙi masa aure ko, to gyaɗan cikin sako ne, kan a farga yarinya kawai sai ta lalace. An ɗaura mata talla ta je gareji, marasa tarbiyya daga cikin 'yan gareji sai su ja ta shiga da ta tsohuwar mota. Ta tafi talla, ta je wajen magina, marasa tarbiyya cikin leburori sai su ja ta shigar da ita cikin kango. Yarinya ce an ɗaura mata za ta je saro gyaɗa ko siyo rake ko siyo masara, ta je bayan gari, marasa tarbiyya cikin yaran unguwa sun yi bayan garin sai su ja ta cikin kunya, cikin duhun masara. Daga haka sai a lalata muku yarinya. Ta zo ta kasa masaran an dafa ko an kaza an ɗaura mata ta shiga layi talla. Ya ce to kin ga kin kai yamma kuma ba wanda ya siya, to yaya za a baki kuɗin masaran? Ba wani abu, amma ke kuma za ki ba da haɗin kai. Da haka shikenan duk sai a lalata muku yara. Da kun aurar da su wannan fitinan tallan zai taso ne? Ana zuwa ana ƙarerayi wa a ce wai a daina ɗaura ma yara talla, ku ce su aurar da yaran su tun da wuri mana. In aka aurar da su da duk wannan iskancin zai faru ne? Wallahi ba zai faru ba. Shi yasa ku ɗauki wannan abin da muka gabatar a matsayin shimfiɗa da sharan fage. Ban ce komi akan fa'idojin ba, na dai kawo muku cututtuka da illoli wanda in aka kauce masu to za a samu fa'idar. To wasu fa'idoji ne wacce aka yi mata aure da wuri za ta samu? Wani fa'ida ne wanda ya aure da wuri zai samu? Wata fa'ida ne iyayensu za su samu? Al'umma kuma za ta samu wannan fa'idar. Kai, yanayi ma wega na gari sai ya canza in ana yin aure da wuri. Allah maɗaukin sarki ya sanya ma amarya da ango albarka. Allah ya zaunar da su lafiya, ya sa ma iyayensu albarka sakamakon tarbiyya da suka yi masu. Allah ya zaunar da mu lafiya. Subhanaka Allahumma bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Assalamu alaikum.